Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau za mu kawo muku fa'ida ko kuma in ce amfanin wato gwaiba. Gwaiba muke kiranta da Hausa, da Larabci ana ce mata ajawafa ko ajawafat. Ita gwaiba tana da fa'idoji masu matuƙan tasiri ga lafiyan ɗan adam. Idan kuna biye da mu a cikin wannan shirin, za mu kawo muku aƙalla fa'ida guda 5 na wannan bishiya ta gwaiba. Daga ciki, yadda ake sarrafa ta ga namiji ya samu ƙarin ruwan maniyyi da kuma samar da kyakkyawan gamsarwa ga ma'aurata. Sannan za mu kawo muku yadda ake sarrafa ta ga wato domin rage suga ko kuma in ce controlling na suga ga waɗanda suke da fama da cutar sukari. Sannan za mu kawo muku yadda ake sarrafa wato ita wannan gwaiba ajawafatu kenan da Larabci ga mata da suke fama da ciwon jiki da ciwon ciki ko ciwon mara zance a lokacin da suke shahariya nasu, wato al'ada da suke ganin wata-wata. Har wa yau za mu kawo muku fa'idan ita wannan wato ajawafa gwaiba wajen kare kai daga kamuwa da mura. Sannan har wa yau za mu kawo fa'idanta wajen wato amfaninta wajen magance cututtuka da suke da alaƙa da kaman gudawa da sauransu. Bari mu ɗauko muku fa'ida na farko, shine ga ma'aurata ko maza da suke fama da ƙarancin wato ruwan maniyyi kuma suke son su riƙa gamsar da iyalansu. Wanda kamar yadda muka sani, rashin ruwan maniyyi yakan faru wani lokaci idan mutum na da cuta na sanyi da dai sauransu da nau'o'in sanyi. To, kuma ita wannan rashin ruwan maniyyi ɗin yana sanya mutum sha'awar shi ta riƙa ɗaukewa, ya ji baya sha'awa. To idan kana son ka sha'awanka ya dawo, ka samu wato ka riƙa samun wadataccen ruwan maniyyi, shine ka nemi ganyen gwaiba, sai ka nemi abarba. Wannan ita wato abarba ɗin za ka yi blending ɗin shi, ka sa ruwa ɗan kaɗan, ita ma ganyen gwaiba a bubbuga shi, a daka shi ya zama ruwa, a ɗan ƙara mai ruwa kaɗan, sai a ɗebi ruwan ganyen gwaiban nan a haɗa shi da abarba ɗin nan, sai a riƙa zuba shi cikin madara na ruwa ana sha sau biyu sau uku a yini. Da izinin Allah za a samu wadataccen ruwan maniyyi. Sai fa'ida ta biyu shine taqlilil mustawat as-sukri fil dam, wato yadda za a rage wato sukari a cikin jini. Ga waɗanda suke fuskantar matsalan ciwon suga, suna son wato su yi controlling ɗin sukarin da yake jininsu, shine a riƙa shan tea na gwaiba. Duk wanda yake shan mai fama da yake son ya controlling ɗin ciwon sugan da yake cikin jininsa ko yana da ciwon sukari, idan yana shan tea, wato ya dafa ganyen gwaiba ya sha shi da ɗan ɗuminsa yadda ake shan shayi, aƙalla sau biyu a yini ko sau uku, to zai yi controlling ɗin sugan shi, sugan shi ba zai hau sama ba. Sai fa'ida na uku shine at-takfif fi alamil qaid. Idan na mace tana fama da wato matsala da ya shafi wato jin raɗaɗi da ciwon jiki da ciwon mara da ciwon kai a lokacin da take jinin al'ada, idan tana dafa tea na shi ganyen gwaiba, ta yi dafa shi da zafinsa, bayan ta sa shi kila ta yi amfani da zuma a matsayin kamar yadda ake shan tea, aƙalla sau uku a rana, insha Allah wannan ciwon ciki na mara ɗin Allah ta'ala zai sauƙaƙa mata shi. Za ta yi ta yi tun farkon al'adanta har zuwa ƙarshen ta ce Da izinin Allah za ta rabu da wannan ciwon ciki. Sai alwiqayatu min al-influenza. Duk matan mutumin da yake yawan fama da mura, abu kaɗan ya yi mura, da waɗanda suke fama da cututtuka da suke da alaƙa da numfashi kamar abin da ya shafi asma da sauransu, idan suna shan tea, wato ganyen wato gwaiba, a dafa shi ya zama kamar tea, a riƙa ɗaukan zuma mai kyau ana zubawa ana sha yadda ake shan shayi, da izinin Allah Subhanahu wata'ala zai musu wannan maganin wannan cuta ta mura. Saboda haka in kana mura ba sai ka sha wani abu da zai cutar da kai ba, ba sai ka sha wasu ƙwayoyi da ba su da alaƙa da shi ba. In kai amfani da wannan, an ce shi wannan bincike ya tabbatar da yana da shi antibacterial, yana fighting ɗin bacterias da cututtuka da daman gaske. Sai kuma alhuffaz ala sihhatil hijazul hadmi, yana taimaka ma digestive system ya kuma kawar da ya yi eliminating ɗin duk wata cuta da take da alaƙa da zawo ko irin bacteria da yake cikin ciki da ƙwayoyin cuta na ciki. Duk wannan wato ganyen gwaiba bincike ya tabbatar da yana maganin su. Akwai binciken da wata journal, Chinese Journal Tradition and Western Integrated Medicine 2000, shekara na 2000, ta gabatar da bincike, ta gano wato gwaiba yana tsaida zawo. Akwai waɗanda aka gwada, an gwada shi da dabbobi ne, aka ga ya tsaida musu, sannan aka zo aka yi amfani da shi ga ɗan adam, kuma aka ga suna zawo, amma saboda sun ci wannan, sun sha wannan tea ɗin na gwaiba, kuma suka samu waraka. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato amfanin gwaiba, wanda kuma ana kan bincike. Kamar yadda suke cewa har yanzu akwai binciken da za a iya ganowa a gano amfaninta da kuma kila wasu side effect da take da shi. Amma dai har yanzu ba muna cewa ga side effect ɗin da muka gano ba ne. To da wayannan 'yan kalmomin za mu sa aya a nan. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan wannan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Sannan kar ku manta ku share wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Ga waɗanda suke baƙi na zuwa wannan channel, muna roƙon arzikin ku, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana wannan alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa muna sanya sabon bidiyo.